Assalamu alaikum masu sauraron mu da masu kallon mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na dandalin Kukan Zuci Podcast. Kukan Zuci Podcast dai shiri ne wanda jaridar Wikki Times ke kawo muku tare da haɗin gwiwa da ƙungiyar CJID, wato Center for Journalism Innovation and Development Radio. Kukan Zuci dai shiri ne da ke dubi akan al'amuran da ya shafi mata na yau da kullum. Yakan ba da kafa domin mata su ba da jinsi, auren dole, nuna wariyar jinsi da dai sauransu. A yau mun taho ne domin mu tattauna wani muhimmin al'amari da ya gudana a ɗaya daga cikin faifayinmu na Kukan Zuci. Wannan labari dai da za mu kawo muku a yau shi ne labarin wata baiwar Allah mai suna Wasila, wanda aka yi laƙabi ma 'yar boko. A taƙaice dai labarin 'yar boko labari ne wanda yake dubi da alaƙa da karatun boko da kuma rashin aure da kan iya wakana a rayuwar 'ya mace. To kafin dai in shiga cikin labarin nan, bari in gabatar muku da baƙuwarmu ta musamman, Hajiya Fatsima Magaji Musa. Muna miki barka da shigowa wannan dandali. Yau baƙuwarmu ta mako dai za ta gabatar mana da kanta, ba zan yi dogon magana a kanta ba, amma ga waɗanda suka santa, malamar makaranta ce kuma humanitarian ce, wato mai ba da gudunmawa ga al'umma musamman a kafafen sadarwa, kama daga abin da ya danganci wayar da kan al'umma akan kyawawan ɗabi'u da ma kuma abubuwan da suka kamata. Hajiya Fatsima, muna miki barka da zuwa wannan dandali namu, muna kuma godiya da amsa gayyatar mu da kika yi. Za mu so ki ɗan ba mu taƙaitaccen tarihi a game da ke.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, alhamdulillahi Da Allah ya sa kuka gayyato ni domin in zo in ba da nawa gudunmawan ɗan kaɗan a cikin abin da na sani.
Wa alaikum assalam.
To, Allah ya sa mu faɗi abin da ya kamata, Allah ya ba mu ikon gyarawa kuma duk inda muka yi kuskure, amin. To, alhamdulillah, sunana dai Fatsima Musa Magaji, an haife ni a garin Maiduguri, a garin Maiduguri na yi primary school, wato Shehu Garbai Primary School, na yi secondary school a Federal Government Girls College Bida da yake Niger State, sabida nisa lokacin daga Maiduguri mu je can Niger, it was too far. To, daga baya sai aka dawo da mu muka ƙarasa senior class ɗinmu a Potiskum, wato da ke Yobe State, nan Federal Government Girls College Potiskum. To, a nan na gama secondary school, na je na yi remedial akwai wani makaranta ana ce mishi Bokolis Borno College of Legal and Islamic Studies, amma yanzu ya koma, I think, Muhammad Goni Legal and Islamic Studies, something like that, insha Allah. A Maiduguri na yi shekara ɗaya, na koma University of Maiduguri, a nan na yi degree ɗina. Na zo nan ABU Zaria, a nan na yi wato second degree ɗina, alhamdulillah, wato masters. Alhamdulillahi, ni dai uwa ce, ina da 'ya'ya guda huɗu, ina da mata guda uku, alhamdulillah, ina da kuma ɗa namiji guda ɗaya, alhamdulillah. A kullum nakan yi ma Allah godiya da Allah ya zaɓe ni a matsayin ni ce mahaifiya ga wa'innan 'ya'ya. Nakan duba cewa duk cikin matan duniya Allah ya ce ke ce za ki haifi wa'annan 'ya'ya, wato ke na ɗauki amanan nan na baki, ga shi wannan amana na baki. To, kullum nakan roƙi Allah ya bani iko in ga na sauke wannan hakki, wannan babban hakki da ke kaina. Hakan ya sa duk inda na je nakan yi ƙoƙari in ga na janyo hankalin musamman uwaye, musamman uwaye, wajen ganin cewa wannan 'ya'ya da Allah ya ba mu, yadda muke son su, yadda muke ji ai 'ya'yanmu ne, to Allah fa ya fi mu son su. Amma sai ya ce wace eh ke ce za ki haifi wane da wane da wane. Duk uwa da ta san cewa ta haihu, to Allah ya haɗa ta da babban aiki. A kullum nakan faɗi wa mata, aiki ne 24 hours, aiki ne lifetime. Bacci kike kina aiki a matsayin ki na uwa, because idan kika juya sai kin tattaɓa ya lafiyan babyn ki. Idan ma wanda ba gadon ku ɗaya ba ne, sai kin tashi kin je kin ga wani hali suke ciki. To haka kike a matsayin ki na uwa. Yau in tafiya kika yi wani gari, Allah Allah kike Shekarar da Allah ya bani iko na tafi hajji, wallahi har ciwo na yi, Allah Allah flight ɗina daban, amma dole aka sa ni a first flight na dawo back to Nigeria. Wallahi ba zan iya zama ba. Ba zan iya wannan jure wannan dogon lokacin ba.
To lallai Hajiya Fatsima, lallai mun gode sosai da wannan gabatarwa mai cike da faɗakarwa da kuma saƙo mai mahimmanci a ciki.
To a ƙwarai haka Ƙwarai haka nake, eh, Allah ya taimake mu.
Muna godiya sosai, hakan kuma yake nuna mana da cewa lallai akwai gudunmawa da yawa da za mu samu a wannan tattaunawa namu. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin tambayoyi kuma da suke da alaƙa da wannan faifai wanda muka yi masa take da ‘Yar Boko. Kamar dai da na kuma faɗa a baya, duk wanda suke bibiyan mu sun san labarin ‘Yar Boko, wanda kuma ba su san labarin ‘Yar Boko ba, za ku cikakken labarin a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube da su TikTok har ma da Facebook in kuka yi searching Kukan Zuci Podcast. A taƙaice dai labarin Wasila labarin wata baiwar Allah ce wanda Allah ya ɗora ma soyayyar boko, wanda hakan ya sa iyayenta suka bata goyon baya ta kai matakin jami'a. To a bayan kammala karatunta sai Wasila kuma ta dawo gida, ta zo kuma ta rasa mijin aure, wanda hakan ya tayar ma da iyayenta hankali. To amma sai dai ita Wasila burinta na zama ‘yar bokon nan ya cika, wanda hakan tana ganin kamar yana da nasaba da irin rayuwar da ta ga ‘yan uwanta sun yi a baya, wato wahalhalun da ‘yan uwanta suke sha a gidajensu na aure, wanda hakan ya sa ta ji ƙarfin gwiwan yin wannan karatun. To tambayar mu na farko a nan, Hajiya, shi ne shin aure yana hana karatu ko kuwa karatu yana hana aure?
To alhamdulillah. Wato abin da yake kawo har a tsaya ana irin wa'annan tambayoyi jahilci ne duka. Ni a garin da na taso, wato Maiduguri, iyayenmu ma sun yi karatu. Duk local government ɗin Maiduguri akwai makarantun secondary school na mata, as in girls only secondary school. Ma'ana ana encouraging mata su yi karatu. A cikin garin da na taso, Maiduguri, akwai secondary school da aka ajiye musamman for ina matan da suka yi aure in their teenage years. Ma'ana suna secondary school aka, as in age na secondary school aka aurar da su. To wannan gwamnatin wannan jihan ta buɗe makarantar da kina da aure za ki iya zuwa ki karatu at even secondary school level nake gaya miki, ballantana university. So the point here is ilimi, neman ilimi baya hana aure. Ni da na haifi ‘ya'yana a cikin karatu na yi shi, a cikin makaranta na yi aure, ina part one na yi aure, na haifi ‘yata kuma ina makaranta. Bai hana ni na haihu na yi karatu ba. Yanzu idan kika shiga cikin jami'an za ki tarar da cewa young ‘yan matan nan ga su nan, wata ma sai da ta fara university ɗin, a cikin university ɗin ne ma sai ki tarar ta samu mijin aure, shi ma mijin nata ya zo neman ilimi, sai ki ga Allah ya haɗa su. To kin ga Allah ya ƙaddara ga inda za su haɗu, in ba ta fito neman ilimin ba ya za a yi ta fito? Wannan kenan. Neman ilimi baya hana zaman aure. In fact ilimi
To kina ganin hakan yana da nasaba da misali support ko kuma a ce gudunmawa wanda ‘yan uwa ko kuma shi kanshi miji yake ba wa mace wurin tabbatar da cewa ta samu lokaci da kuma natsuwa da za ta yi wannan karatu? Alama dai network ya yi halinsa, kaman baƙuwar tamu ta fita daga cikin shirin. Kamar dai yadda dai kuka ji muna tattaunawa, wannan dandali ya zo ne yau don ya tattauna labarin Wasila wacce muka yi take wa ‘Yar Boko. ‘Yar Boko dai labari ne wanda ya ƙunshi wata baiwar Allah, ko mu ce matashiya, wacce ta yi karatu har matakin jami'a tare da taimakon iyayenta, sai dai bayan cimma wannan burin ta fuskanci ƙalubale da dama. Ɗaya daga ciki kuma shi ne na rashin samun wanda zai aure ta, kuma hakan yana da nasaba da yanayin inda ta tashi, wanda ana ganin ta yi karatu, ta ɓata lokaci, ta ɓata shekaru ta yi karatu, saboda haka ana ganin kamar ta tsufa, kuma sa'anninta sun daɗe da yin aure sun hayayyafa, to ana ganin kamar ta tsufa. To hakan kuma ya zo ya saka iyayenta cikin damuwa da wanda har ya kai ga... Ok, salamu alaikum.
Alaikumussalam, network issue.
Afwan, afwan, no problem.
Wallahi ni ma abin sai ya bani mamaki.
I also had a glitch before you rejoined.
Yes, eh. So if I'm allowed to continue.
Yes.
Aha, abin da nake nufi karatu baya hana, yes, karatu baya hana a mace zaman aure ko ta samu aure.
Eh, ina sauraron ki. Mm, mm.
In fact, karatun ilimin shi zai taimaka mata wajen gudanar da wato zaman aurenta, shi ne za ta yi shi yadda ya kamata in Allah ya yarda. Idan mace ba ta da ilimi, ba ta san yadda za ta yi ta ba wa mijinta kula ba, ma'ana ta yi masa biyayya, ba ta san yadda za a yi ma ta haɗa ta gane cewa wannan fa maigida ne, you understand? A'a, ga shi ya shigo ya zo da kayan cefane, okay, immediately ya zo ya kamata a cire su a sarrafa su, wanda za a sa a fridge a wanke a sa a fridge, ilimi ne zai bata wannan.
Haka ne. Mm.
A'a, wannan ya kamata a dafa su immediately, a'a a soye, a dafa, a tafasa, ilimi ne ya kamata ya bata wannan. Idan tana regions ɗin da ko kuma area da ba su cika samun wuta ba, idan ya kawo mata.
To kina ganin hakan nasaba da misali gudunmawa da ita kanta macen za ta samu daga gurin mijin nata misali?
Ƙwarai da gaske, duk nan kaman da farko da na yi miki bayani na ce jahilci ne ma yake sawa har a ce wai dan mace ta yi boko a ce ba za a aure ta ba ko ya hana ta aure, wannan jahilci ke kawo haka. Sabida ai ilimin boko ilimi ne na duniya, kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu da mu nemi ilimin duniyan as well as ilimin me ake kira lahira. Idan muka duba da ilimin duniyan ne ma yanzu mafi yawanci muke wato muke samun abin da ake kira source of income, da shi ne kake samu ma har ka tafiyar da rayuwanka. Yau idan ma kasuwanci za ki yi, idan ba ki da ilimin kasuwancin ma ba zai tafi ba. Ba zai yiwu ki zo because sai a barki outdated kina nan, sabida zamani tafiya yake.
Haka ne.
Dole sai kin yi amfani da ilimi ki san yadda za ki san me yake faruwa a yanzu, wane strategy za ki yi using yanzu ki ta kasuwancin ki, kai girke-girke wannan a cikin gida. Zamani da ilimi shi ne zai nuna miki ga yadda za ki yi ki dafa kaza, ki yi kaza, ki yi kaza.
Mm.
Da ƙila kawai kin san yadda ake sarrafa ƙila wake, kawai ki yi alale ne kawai da shi. But with ilimi idan kika je makaranta sai ki ga banda alale za ki iya yin kaza, za ki iya yin kaza, ga kaza da za ki, sai ki ga kin fito da abu kala 10 a cikin sarrafa wake. To kin ga ilimi ne zai baki wannan.
To mu je tambayar mu na gaba.
Sabida haka gaskiya Ina sauraron ki.
Hello, can you hear me?
Yawwa, yanzu ina jin ki.
Hello, can you hear me?
Ina jin ki yanzu.
Okay, to mu je tambayar mu na gaba. Shin kina ganin zurfin karatu a gurin ƴa mace yana taka rawa wurin hana ta aure da wuri? Kamar yadda ya bayyana a faifayen Wasila, kin ga ta ɗauki lokaci ta yi karatu har matakin jami'a, wanda take ganin hakan ne ke ya sa misali ta rasa manema ko kuma ta rasa wanda zai zo ya aure ta. Kina ganin karatun ne ya
To, duba da yanayin irin al'umma da muka fito, ma'ana society ɗinmu, har yanzu akwai irin wannan stigmatization attached to mata da suka yi zurfin karatu. Sai ana gani kaman kin waye da yawa, sai ana ganin kaman miji ba zai iya, how do I put it, controlling ɗinki ba. To bari mu duba the reason behind it. Dan me yasa ma zaka ji tsoron ba za ka iya controlling mace ba in ba dai kana da wata manufa ba? Ita mace ai she's naturally submissive idan ka bata kulawa. Sai mu koma ga koyarwan addini. Yaya shi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafiyar da gidansa, kuma an shi ya ce mu kwaikwaye shi. Kai da kake tsoron idan ka auri ‘yar boko ba za ka ta bi ka ba, idan ka bi tsarin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafiyar, ka tafiyar a gidanka, kai kana ganin ba za ta bi ka ba? Mu da muke sauraron maganganu, wato problems da ake samu a gidan aure, kaso mafi yawa matan da ba su da ilimi to su suka fi ba da wahala wajen zamantakewan aure. Kin fahimce ni? Ita kuma wacce ta yi dogon karatu sai ki tarar ta karanta, ta gane bambancin baƙi da fari, kuma tana applying ɗin shi, sai ki ga ita ce ma tafi sauƙin kai.
Akwai maza da yawa da na sani, bana so in kira suna, babban mutum ne, kowa ya san shi ta fannin ilimi. Wannan bawan Allahn ya auri matarsa bata primary school kawai ta gama, da yake Fulani ne. A nan gidansa ta yi secondary school, nan gidansa ta yi first degree, ta yi second degree. A yanzu magana da nake miki PhD gare ta. Da hannunsa ya sa wannan uwar gidan nasa. Da yake kin ga shi ya san mahimmancin karatu. Amma maganan gaskiya, muna cikin society inda za ki ga idan mace ta yi zurfin karatu sai ki ga ana tsoron a aure ta, wai su in kin tambaye su a nasu tunani wai ai ta fi ƙarfinka, ba za ka iya juya ta ba. Kamar yadda na faɗa miki from the beginning, jahilci ke kawo haka. Duk wacce ta yi ilimi za ki ga ta san ya kamata, kin gane, tana da wannan me ake
Haka ne. To da alama dai network ya sake fitar da baƙuwar tamu, wato Hajiya Fatsima Magaji Musa. To alhamdulillahi, ina ganin kamar ga shi nan ta sake samun daman shigowa. Yau dai network yana ta wasa da mu.
Wallahi, wallahi.
To ina ga sai ki ci gaba da yi mana fashin baƙi game da tambayar mu na
Eh, bayanin da nake yi shine ya kamata mutanenmu ma ya zamanto akwai much more of awareness, especially to maza, su gane cewa dan mace ta yi zurfin karatu ba shi zai sa, yes, because amma maganan da ita Wasila ta yi, wannan reality ne abin da yake faruwa.
Wayar da kai.
Amma ni ina gaya miki a matsayina wanda kusan kullum sai na yi magana da mata akan zamantakewan aure, sai ki ga mace da ta faɗa miki, ke kin san ina ne matsalar. Matsalar shine akwai ɗan ƙarancin ilimi. So yadda zaki zauna ma ki fahimtar da ita, amma kin ga idan mai ilimi ce sai ki ga ko yadda za ta yi miki magana za ki gane ina ne matsalar, kuma in kika sa ta a hanya sai ki ga nan da nan ta ɗauka. Kuma za ki ga mace da take da ilimi, su mazan kenan abin da ya kamata su fahimta, ina mai tabbatar miki hatta yadda za ta ba wa yaranta tarbiyya za ta tsara shi. Sai dai inda ake samun matsala, inda wacce za ki ga kamar dan tana da ilimi, sai idan kuma ta ɗauke shi a baibai, sai tana ganin kamar ta fi ƙarfin yin certain abubuwa. Kamar yanzu alal misali, akwai lokacin da ake ta wasu debate akan magana ai wai ba dole bace mace ta yi girki da sauransu. To kin ga mafi yawanci wanda suke fitowa su kawo ma irin wa'annan magana za ki ga 'yan bokon ne. To yana daga cikin abin da yake ba wa mazan haƙuri. To amma duk wannan I see it as kaman ba wai 'yan mu ma ba boko muka yi ba, 'ya'yanmu ma boko suke. So gani kawai nake ra'ayi ne irin na wa'incan particular 'yan bokon. Ya kamata maza su gane ita mace duk mai ilimi takan ɗauki aurenta ma first before any other thing. First, wallahi zaki ji tana a'a bari mu tambayi mai gida da sauransu.
Haka ne. Takan saka aure a farko Haka ne.
So abin da maza na exactly. So ko da makaranta ne da sauransu zaki ga ta ce a'a zan duba, ai bari dai mu gani in za a yi abu, sai ta ai to ai ban tambaye shi ba da dai sauransu. So gaskiya maza su gane issue na wai dan mace ta yi zurfin karatu ba magana ne ka ce ba za ka aure ta ba.
Haka ne.
In fact abin alfaharin ka ne ma a kira matarka da ai graduate ce, a'a PhD gare ta, kai ya kamata ma ka bata wannan support ɗin.
Ka yi alfahari.
Bi'iznillah, insha Allahu za ka ga, exactly, insha Allahu sai ka tarar duk mace, kuma kin san wani ikon Allah, duk matar aure da kika ga ta zama successful a gidanta sai ki tarar da cewa ta samu support ɗin mai gidanta sosai sosai. Sai ki tarar in kasuwanci ne sai ki tarar da masha Allah, exactly, in harkan ilimi ne ki ga masha Allah, sabida menene?
Haka ne, sai da taimakawa.
Miji ya bata support. So abin da nake so maza su gane, su cire wannan aƙidar cewa wai dan mace ta yi dogon karatu zai hana ta samu.
Haka ne.
To in ta zauna babu karatu ai shine ma tafi shaƙiyanci. Bari in baki misali, duk inda kika je a polygamous home inda akwai mata biyu ko uku, ba wai ba ma kishi ba, amma za ki tarar akwai yanayin kishin is more healthier, competition ɗin is more healthier a tsakanin, za ki ga matan boko, duk da dai ba na ce ba a samun wanda sukan kauce hanya ba, amma za ki gani ga wanda suka san abin da suke yi sukan yi nasu irin ba wanda za ki ce kai kaza ne Da tsafta da ilimi.
Wato an an fi yin shi da ilimi.
Thank you very much. So abin da nake so a gane kenan. So a gaskiya ilimi yakan taimaka wa mace ƙwarai da gaske, musamman musamman zamantakewanta na aure, tsaftan gida. Tsaftan gida kawai, ina mai tabbatar miki ba za ki haɗa wacce bata da ilimi da wacce take da ilimi ba, za ma ki haɗa ba ne. Kin fahimta?
Kula da yara, yadda za ta kula da tarbiyyansu.
To mu je ga tambayar mu na gaba saboda yanayin lokaci. Shin kina ganin akwai kuskure da Wasila ta yi wurin zaɓen karatun boko akan aure kamar yadda sa'anninta suka yi aure a can baya?
Da ma'anar
Kina ganin akwai kuskure?
Ni ban ga kuskuren da ta yi ba. Dalili, a yi haƙuri da ni. Mu mun yi aure muna shekara 20, shekara 19. Akwai sa'o'inmu da ba su tashi yin auren ba ma sai da suka yi shekara wajen 30. Haka Allah ya ƙaddara. And it's a choice.
Kuma ba karatu suka yi ba.
Abin da karatu, ina nufin suna ta karatunsu da dai sauransu, kin fahimta? Amma su ba su yi aure da wuri ba. Ina nufin aure bai hana ni yin karatu, aure bai hana ni karatu ba.
Ok, eh, na fahimta.
Sa'annan su da suka yi ba su yi auren ba, sun yi karatunsu kuma sun zo sun yi aure. Abin da nake so ku fahimta, aure idan kika shige shi when you're psychologically ready, especially a wannan zamanin, ya fi sauƙi. A da an yi aure, za ki ga mace za ta zo ta gama yarantanta a gidan miji, wallahi bai ma damuwa. Duk shirman da za ta yi ta gama a haka, sai kiga sun girma. But yanzu me yasa kike gani ake samun matsalar na sake ki da wata 2, shekara 1? Shirman da ta yi ne ya kasa condoning ɗinta. Shi kuma bai duba, bai gane cewa yarinya ce.
Haka ne, ya kasa haƙuri da shi.
Ya ka yarinya ce ta in yana mata kallon shekaran ta 30, 25, she is still not psychologically ready for ta bar gidan mahaifinta, ta saba da babanta da ƙannenta, wannan kuma yanzu ita ce gidanta. So kin gane, she's now in charge. So dole brain ɗinta sai yayi shifting, yayi adjusting, kin fahimta? To a nan za a rinƙa samun kurakurai da sauransu. We are humans, for God's sake. To abin da nake nufi, dan ta zaɓi yin ta yi karatu ba ta yi aure ba, wallahi ni ba laifi ba ne. Babu inda aka rubuta a hadisi ko Qur'ani cewa abin da ta yi haramun ne. Ba haramun ba ne, neman ilimi ce. Kai kai, akwai inda aka ce auren ma in zaka iya kama kanka, ba a ce maka dole ba. Ka dai riƙe mutuncinka. The end goal is ki samu aljanna, ki kama kanki. So abin da nake so mutane su fahimta cewa kowa da rayuwarsa, kuma kowa da yanayin tunaninsa, kuma kowa da reasons ɗinsa for doing actions ɗinsa. Abin da ya kamata mu gane, sai in ka ga mutum abin da yake cewa ya saɓa ma dokokin Allah Subhanahu wata'ala, wayannan ba koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a nan fa sai a nuna a kyamaci abin, a nuna cewa this is wrong. Amma because mace ta yi ra'ayin a'a, bari in yi karatu, kuma tana da dalili, saboda ita ta ga wahalan da yayyunta suke sha, ta ce a'a, ita ɗin bari ta ɗan yi karatu ta ga me za ta kama and then ta yi aure. So ba laifi ba ne dan ta yi haka. Ana samun cases ɗin da zaki ga bayan kin kun an ma yi da shi za a ci gaba da karatun, bayan ya aure ta sai ki tarar sai ta shiga gidan ma ya ce ba za ta ci gaba da karatun ba.
Haka ne.
Ai an sami cases haka. Mata da yawa su kai akwai matan da wallahi medical courses, you see how important medical courses are, wallahi sun shiga gidan miji, miji ya ce ba za ta shiga da karatu ba.
Haka ne sosai sosai.
Karatun ilimin ne ɓangaren me ake kira health da ma addini ya halatta fa, miji ya ce ba za ta yi ba.
Lafiya.
So with irin wa'annan issues ɗin, kin ga dole mata yanzu su jajirce cewa su fa sai fa sun yi ilimi, kin fahimta? Sannan kin yi aure shekara 1 an sako miki ƴa ta dawo gida. In kin tambaya, in aka fara baki wasu excuses sai ki a'a, ni kan wannan abu in aka zauna ma fa za a yi solving ɗin shi, amma shi ma ransa ya ɓaci, ita ma ranta ta shi, duk ba wani abu ba ne. Yarinta, people are psychologically not ready, ita ma maybe da ƙarancin ilimi, shi karan kansa da
To yanzu Hajiya, mu je ga tambayar mu na kusa da ƙarshe. Kamar yadda Wasila ta tsinci kanta a cikin wannan hali, mun san cewa akwai mata da yawa a halin yanzu wanda wasu ma wataƙila suna sauraron mu a halin yanzu wanda suke cikin irin wannan halin da Wasila ta tsinci kanta. Shin wane shawara za ki ba su?
To abin da nake so ku sani cewa a komai put Allah first. Put Allah first. Kin ga shi ɗan adam ba ka iya masa. Duk abin da za ka yi ba za ka iya burge ɗan adam ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta duk duniya, ya sha tsangwama, ya sha takura from mutane. So wane ke? Abin da nake so da ke, it's not easy, amma ki toshe kunnenki. Duk abin da za ki yi, ki nemi guidance ɗin Allah subhanahu wata'ala, ki duba ki gani abin da kike nan a musulunci yaya tsarinsa yake. Yaya Allah ya ce in yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ya koyar. Sannan duk abin da za ki yi, ki yi ƙoƙari. Idan kuma ɓangaren matsala ana samu ta iyaye ne.
Ki haɗa su da Allah. Ya Allah, ka fahimtar da mahaifina, ka fahimtar da mahaifiyata. Sannan ke sai ki musu ladabi da biyayya da ya kamata. Ke kuma al'umma, ki kwantar da hankalinki, kuma ki sa belief guda ɗaya: duk wata mace da kike gani, Allah ya riga ya zaɓa mata mijin aurenta, kuma Allah ya riga ya rubuta lokacin da za ta yi aure. Ki daina damun kanki da wai a'a, an ce ba za ki yi aure ba saboda kina da wannan matsayin. Sai ki ci gaba da addu'a. Have faith in Allah, ki riƙa addu'a, ki riƙe Allah. Insha Allahu, in Allah ya yarda, za ki gani komai zai zo miki da sauƙi. It's not going to be easy saboda yanayin al'ummar mu, amma ina mai tabbatar miki duk abu mai kyau dama sai ya sha tsangwama. Amma insha Allah, in kika daure, kika jajirce, kika bi tsari na Allah, to in Allah ya yarda za ki yi nasara. Allah dai ya ƙara rufa asiri.
Amin, amin. To, tambayar mu na ƙarshe kuma, Hajiya, yanzu idan Wasila tana sauraron ki a halin yanzu, ita wane shawara za ki ba ta?
To abin da nake so da ke, Wasila, you are doing a very me ake kira difficult battle. Za ki iya ne. Akwai mata ire-iren ki da suka shiga irin cikin irin wa'annan matsala. Za ki iya, kamar yadda na faɗi a baya. Na farko, Allah first, Allah first. Duk abin da za ki yi, ki ci gaba da roƙon Allah, Allah ya baki iko. Mijin aure, ki kwantar da hankalinki. Shi Allah, na gaya miki, Allah yakan ba wa mutum, Allah ya riga ya zaɓan mana. Ki roƙi Allah ya kawo miki rabonki, ya baki wanda zai riƙe ki amana, ke ma ki riƙe shi amana. Unfortunately, kin tsinci kanki a irin society namu da a kullum mace da take da, in fact, macen da take kame kanta ma an fi ma tsangwamanta. Saboda menene? Wannan bokon. Yau da ba boko kika yi ba ma, ba za ki samu wannan tsangwaman ba. Amma ki sani, ba abin da kika yi ba haramun ba ne. Dan kin nemi ilimi, a'a, ba haramun ba ne. Duk abin da kika yi babu laifi a ciki. Ki dai roƙi Allah, Allah ya dafa miki, ya kawo miki sauƙi. Ki ci gaba da sana'a, ki ci gaba da neman ilimi, ki kuma riƙe mutuncinki. Allah ya taimake ki, Allah kuma ya dafa miki.
Amin, amin. To, alhamdulillahi, lallai Hajiya Fatsuma Magaji, muna godiya sosai. A wannan gaɓan kuma zan ce duka-duka dai muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na yau na Dandalin Kukan Zuci. Muna miƙa godiya ta musamman ga baƙuwarmu ta mako wacce ta cire lokacinta, ta cire lokaci daga lokacinta mai amfani, mai kuma precious time zan ce da Turanci, domin ta zo ta ba mu wannan gudunmawar. Lallai mun ji daɗin tattaunawa da ita, sannan kuma muna fatan a nan gaba idan muka sake miƙa saƙon gayyatar mu, za ta ansa shi da gaggawa kamar yadda ta ansa wannan. Kamar yadda dai na faɗa muku a baya, wannan dandali na Kukan Zuci yana zuwa muku ne daga jaridar Wikki Times. Ga waɗanda ba su san wannan shirin ba, shiri ne na Kukan Zuci Podcast wanda muna yaɗa shi a yanar gizo, kafafen sada zumunta da ya shafi Facebook, TikTok da kuma WhatsApp channel. Kuna iya kuma zuwa website ɗinmu akan www.wikkitimes.com, inda za ku iya sauraron wannan podcast ɗin da ma sauran labarai masu muhimmanci. Hajiya Fatsuma, za mu so ki sallama da masu sauraron mu.
To, assalamu alaikum, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon yin abin da ya dace, amin ya Allah.
To, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ni ce taku Hafsa Muhammad Ibrahim, ina godiya nima. Wassalamu alaikum.